Tare da gabatarwar malam, mun riga mun ji maudu'i, za mu yi magana akan kyawawan halaye, ma'ana kyawawan ɗabi'u. Kai tsaye za mu shiga mu fara karatu tun da malam ya riga ya shimfiɗa mai kyau. Wato addinin Musulunci addini ne da ya ƙunshi ɓangarori guda biyar. Sannan ɓangarorin nan guda biyar suna da mahimmancin gaske. Ɓangarorin su ne wanda suka haɗa da aƙida na farko, na biyu kuma akwai ibada, na uku akwai mu'amala, na huɗu akwai akhlaq, na ƙarshen su shine wannan topic ɗin da za mu yi magana a kai, adab, ladubba, halaye, ɗabi'u. Alaƙar ɗan adam da waninsa tana tsayuwa ne akan wannan ɗabi'un. Duk wata alaƙa da mutum zai yi ba zai fita a cikin wannan ɗabi'un ba. Wato ba wai ta taƙaitu ba ne a kawai aƙida, ibada ko a'a. Shi kyawawan ɗabi'u ma kamar wani adireshi ne da yake nuna cikar imanin mutum, yake nuna ƙarfin imanin mutum. Domin aƙidar mumini tana tabbata ne idan ba wai kawai in yana kar ya taƙaitu akan ibadu da abin, a'a, zuciyar shi ya zama yana a kawai da an gan shi an ga ɗabi'un kawai, da an gan shi a ga musuluncin kawai. Wannan shine kyawawan ɗabi'u. Daga ciki an tambaye matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin matan shi, aka ce wai menene ɗabi'un annabi? Ku ji ɗabi'un shi, halayen shi. Sai ta ce ai ɗabi'un shi ƙur'ani. Da kaga annabi kawai kaga ƙur'ani. Ma'ana shi duk aikin da zai yi baya wani aiki sai aikin da aka sa shi, aikin da aka yi mishi wahayi, aikin da ƙur'ani ya ce ya yi, shi kawai yake yi. To abu na gaba, menene ma wai kyawawan ɗabi'u? Me ake nufi da kyawawan ɗabi'u? Su kyawawan ɗabi'u wasu ƙa'idoji ne, za a iya cewa ƙa'idoji kuma za a iya cewa tsari, wanda shigan ɗan adam, wanda wahayi ne kawai zai mishi, zai riƙa saita mishi rayuwar shi. Shi mutum ɗan adam ba yi da tsari sai tsari wanda Ubangiji ya zo mai da shi. To idan ya bi wannan tsari, shine sai ya zama ya ma san, shine sai ya zama ya tabbata akan manufar ma da aka halicce shi akai. Idan mutum ya bi ƙur'ani, shi kyawawan ɗabi'un nan, ya bi tsarin da aka yi mishi, shine sai ya zama ya tabbata akan wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Shi idan mutum ya bi ƙa'idojin nan, to kawai shine sai ya samu sauƙi, sai samu natsuwa a ran shi. Shine sai idan ba wai wa'innan ƙa'idojin ya bi ba, to kawai shi bai da wata natsuwa, babu maganan natsuwa a ran shi. Wannan shine ma'ana na kyawawan ɗabi'u. Abu na gaba, za mu ji muhimmanci su kyawawan ɗabi'un nan. Idan mutum ya aikata su ko kuma ya zama yana da su kyawawan ɗabi'un, me muhimmancinsu gare shi? Wani tasiri za su mishi? Abu na farko, aka ce kwatanta kyawawan ɗabi'u bin umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ka ji tsoron Allah, ittaqillah, ko ka ji tsoron Allah. Suna aka ce idan kai miyagun ayyuka, kar ka tsaya a miyagun ayyuka kawai, ka rinka yin masu kyau. Idan ka yi masu kyau, wa'incan miyagun nan, wannan masu kyan sai su tafiyar da su, sai su wanke wa'incan masu laifin. Allah ma da kanshi na cewa innal hasanat yudhibna sayyi'at, lallai kyawawa suna tafiyar da munana. Wannan ɗabi'u, muhimmancin ɗabi'a kenan mai kyau, za ta tafiyar da munanan aiki. Sai abu na biyu, hanyoyi ne idan mutum yana da kyawawan ɗabi'u, wannan kyawawan ɗabi'un su ne za su sa ma a gane darajar mutum. Mutum ma yana da daraja, ta ya za a gane? Mutum yana da kima, ta ya za a gane yana da kima? A'a, ta kyawawan ɗabi'un shi. Nan ne kaɗai za a gane kiman shi, za a gane darajar shi. Wai Allah ya sa ana ganewa. Na ji kun shiru kamar ai mutuwa. Wai ana dai ganewa yawa, kuma ana ji ko? To, abu na gaba, muhimmanci na gaba ƙarƙashin wannan, Annabi shi kuma ya ce inna Allaha ko la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Ba surorin ku yake kallo ba, kalar ku yake kallo ba, walakin yanzuru ila qulubikum, zuciya ake kallo. Wa me? Wa a'malikum, ai wa ai ɗabi'unku su ne ayyukan da kuke yi. Ɗabi'a mutum shine aikin da yake yi. To ba wancan Allah ke kallo ba, wai kalan mutum shi bature ne ko balarabe ne ko baki ne, a'a, ba wai kuma aikin ake kallo ba, a zuciya ake kallo, da wace niyya mutum ya aikin. To niyya ake dubawa, sannan kuma sai a duba aikin, an yi aikin da kyau, ba wai iya niyyar ba fa, a an yi aikin da kyau. Yanzu na yi niyyar yin sallah misali, na yi niyyar yin sallah har ga Allah, kawai niyya ce mai kyau. To amma sai na zo yin sallan nan, kawai sai na yi sallah buga buga faka faka, kawai na yi sallah yar faki. To yanzu an duba niyya, niyya ta yi kyau, ita sallah fa kun ga akwai matsala. To wannan shine lallai Allah yana duba niyya ne da ayyuka. Sai muhimmancin kyawawan ɗabi'u na gaba. Shi kyakkyawar alaƙa, akwai kyakkyawar alaƙa da ke tsakanin kyawawan ɗabi'u da kuma aƙida, in ji Allah da kanshi. Ya ce akwai kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin kyawawan ɗabi'u da kuma aƙida. Kenan tare suke tafiya. Sai an samu aƙida mai kyau sannan za a samu kyawawan ɗabi'u. Idan kuka lura, duk aƙida da ba kan sunna take ba, duk aƙida da ba kan karantarwa Annabi take ba, za ku lura akwai ɗan tangarɗa a ciki, sai an ɗan samu ɗan matsala a ciki, sai an zo da abin da ba shi bane ba a ciki. To Allah ya tabbatar shi wannan kyawun ɗabi'u yana tafiya ne tare da aƙida, akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninsu. Sai tsarin kyawawan ɗabi'u ga rayuwa ta ɗaiɗaikunmu da kuma al'umma gaba ɗaya. Ga ɗaiɗaikunmu, kyawawan ɗabi'u suna shuka tausayi, kyawawan ɗabi'u suna shuka gaskiya, kyawawan ɗabi'u suna shuka adalci, kyawawan ɗabi'u suna shuka kunya, kyawawan ɗabi'u suna shuka mene? Amana, riƙon amana. In ci gaba lissafa, mu ɗan tsaya ana, akwai sauran karatu gaba. Wai an gane, idan mutum bai da kyawawan ɗabi'u, ba za a same shi yana tausayi ba, saboda ai tausayi yana cikin kyawawan ɗabi'u. Idan mutum bai da kyawawan ɗabi'u, ƙarya dama ƙarama abu ce a wurin shi. Dan ya ƙarya ba komai bane ba, sai ya mulmulo ƙarya da ke kina ganin ta gingime ne, amma wallahi shi ko a jikin shi ƙarama ce, ba tausayi. Ko tausayin ki ba zai ji ba, narka miki ƙarya.
Ma ya so ta kashe ki, oho, shi dai ya mulmulo saboda ba kyawawan ɗabi'u. Allah ya azurta mu da kyawawan ɗabi'u. Sai abu na gaba, kyawawan ɗabi'u suna taimakawa wajen cin nasara a wajen da'awa. Da'awan nan fa ba wai sai malamai ba, gima-giman nan masu zuwa ƙasa wa'azin ƙasa, a kuma malamai ne. Yanzu duk wanda ya sani haƙƙi ne ya sanar. Ba duk kuna da yara ba? Wai na ce ba kuna da yara ba? Akwai yara ko akwai ƙanne, akwai ƴan uwa. To haƙƙi ne a gaya musu. In an gaya musu, yanzu kin zama mai da'awa. Yaro zai yi abu ba daidai ba, kika gaya mishi mai daidai, to kin yi da'awa. Yaro ya abu mara kyau, ki nuna mishi ga mai kyau nan, wancan ƙyale shi, ba shi ba ne daidai, kin yi da'awa. So da haka kowace mai da'awa ce a nan. In dai kina nasiha za ki kwaɓa, to lallai kina da'awa. Da'awa ba sai lallai malamai ba. To wannan su ne muhimmanci na kyawawan ɗabi'u a cikin rayuwar ɗan adam. Abu na gaba, za mu ji falala, garaɓasa da ake samu, amma wa zai same su? Sai mai kyawawan ɗabi'u shi kaɗai zai samu wannan garaɓasa. Na farko, kyawawan ɗabi'u suna zama dalili na shiga mutum aljanna. Idan mutum yana da kyawawan ɗabi'u, wannan kyawawan ɗabi'un za su yi dalilin shigar shi aljanna. Wayan gane wannan? Akwai Abu Huraira yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mai, "Ya Rasulullah, wai wani aiki ne ya fi kowane aiki? Wani aiki ne zai fi sa mutum ya shiga aljanna? Wani aiki ne idan mutum ya aikata shi nan da nan zai shiga aljanna?" Sai Annabi ya ce, "Tsoron Allah. Idan mutum yana tsoron Allah, tsoron Allah nan da nan zai sa shi ya shiga aljanna." Sai aka sake tambayan Annabi, ya ce tsoron Allah zai shigar da mutum aljanna? Sai Annabi aka sake tambayan shi, aka ce, "To shi kuma wani aiki ne yake saurin shigar da mutum wuta? Wani aiki ne mutum zai yi nan da nan ya shiga wuta?" Sai Annabi ya ce mishi, "Bakunan mutum su ne za su kai mutum wuta." Harsuna ba, harshe zai kai mutum wuta. Idan mutum bai kiyaye harshen shi ba, zai kai mutum wuta. Da kuma farji, su ne za su kai, al'aura kenan, masu bayyana al'aura, subhanallah, su bayyana al'aura. To bayyana al'aura yana kai mutum wuta nan faka faka, shaf shaf, wallahi za a kai mutum wuta, bayyana al'aura da harshe. To idan akwai kyawawan ɗabi'u, kun ga akwai kunya ko? Banda kunya, mutum sai ya lissafa magana. Wani yanzu na faɗa wannan magana, me za a yi tunani? Harshe kenan. Ba kawai za a ta kwaɓo magana ba ne ba. In na kwaɓo magana, ni ma aka kwaɓa mu. Wa gane kwaɓe-kwaɓe kenan, sai a kwaɓa. Wai yaya zan kwaɓo magana? In na kwaɓo magana nan za ta yi daɗi? A'a, ko zan tsaya in ɗan shishshirya ta, in ɗan seta ta yadda za ta ɗan yi daɗi. Ai ko abinci ne dai ba a son kwaɓa ko? Abinci in ya kwaɓe da Allah yana daɗi. Wai za ki dafa jollof ko fried rice, sai ruwa yayi yawa. Na za ta yi daɗi? Kawai a sa muciya a tuƙe kawai ko? Ta zama tuwon me kenan? Tuwon jollof. Ya zama tuwon jollof. To shi yasa yake da kyau mutum ya kiyaye harshen shi. Idan mutum ya kiyaye harshen shi, da me zai kiyaye harshe? Da kyawawan ɗabi'u. Sai falala na gaba, kyawawan ɗabi'u. Aka ce kyawawar ɗabi'u, kyakkyawar ɗabi'a tana samar da soyayyar Ubangiji, tana samar da soyayyar bawa a wurin Ubangiji. Sai Allah sai ya so mutum. Mutum yana da kyawawan ɗabi'u, sai Allah sai ya so ki. To kina da kyawawan ɗabi'u, Allah ya so ki, kowa ma ya ƙi ki. Wallahi kowa ma ya mutu.
Kowa ma ya mutu, ba dai Allah yana son ki ba, kin gama kin more. To amma Allah ne bai son ki ba, wayyo Allah, akwai matsala. Wasu suka ce akwai 18, akwai 18. To ba ma 18 ba, har 16 za a shiga wallahi. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba, kyawawan ɗabi'u suna sa manzon Allah ya so mutum. Dama aka ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, ko? To idan kai ma Allah biyayya, kai ma manzon Allah biyayya, idan kai musu biyayyan nan shine zaka samu wannan kyawawan ɗabi'un. Idan ka samu wannan kyawawan ɗabi'un, sai Allah da kai ma biyayya ya soka, annabin da kai ma biyayya sai ya soka. To me ya wuce wannan? Wai soyayyar Allah da manzansa, me ya wuce wannan? Kai, akwai fa aka ce wai a duniya wai me yafi komai daɗi a duniya? Wai me yafi komai daɗi? Me yafi komai daɗi? Jolly juice, ko Jolly juice. Wani ya ce Jolly juice, shi kawai ƙura daɗin shi kenan, ya sha Jolly juice. So shi daɗin da ya sani kawai kenan. An ce me yafi komai daɗi a duniya? Me yafi komai daɗi a duniya? Son annabi, ko son Allah da manzansa sun fi komai daɗi. Duk wanda ya riƙe Allah da manzansa shi kenan ya huta. Mu je gaba, mu ɗan matsa. Sai abu na gaba aka ce kyawawan ɗabi'u. Ranar lahira mutum ya yi kyawawan ɗabi'u, ya yi mu'amala mai kyau a nan duniya, idan aka je lahira za a zo da sikeli. Idan aka zo da sikelin nan aka auna ayyukan shi, sai kyawawan ayyukan sai su fi nauyi saboda kyawawan ɗabi'un shi. Falala kenan na kyawawan ɗabi'u. Sai kyawawan ɗabi'un shi sai su ja wannan sikelin nashi sai ya nauyi, ayyukan alkhairin shi sai su rinjaye na sharri. Sai ina kenan daga nan? Sai aljanna. Allah ya sa muna cikin. Annabi ya ce babu wani aiki da yake nauyaya mizani ranar tashin alkiyama fiye da kyawawan ɗabi'u. Annabi na ƙarya? To yanzu me ya kamata mu riƙe? Kyawawan ɗabi'u. Abin da aka rasa fa kenan, abin da aka rasa kenan. Yanzu zagi na cikin kyawawan ɗabi'u? Misali, zagi na cikin kyawawan ɗabi'u? To amma yanzu ba yaran ba, ba fa yaran ba, wai yaran su ne kun san ai za a ce ba ɗan hankali ko misali. To har manya ma ɗurkowa suke, ɗurkowa suke wallahi. Wani zagi in kika yi sai kin ji kanki ya ɗan juya wallahi. Aka mulmulo wani zagin sai ki ji kai, ina me amfanin haka? To kyawawan ɗabi'u suna nauyaya mizani. Allah dai tsare mu. Ana dai ji ko? Wai falala ko muke, muna falala ne ko? To mu daure ne, ga falala nan muna ta yi. Sai abu na gaba, kyawawan ɗabi'u suna ninninka lada. Mutum ya zo ya yi aiki sai su ninninka mishi lada. Yanzu kun ga wannan falalan zai koma ya joni da na baya kenan. Yanzu lada ya ninninku, shine sai mizani sai ya nauyi. Tunda lada ya ninninku, an yi aikin alkhairi, lada ya ninninku. Ƙila da na zo zan yi sadaka misali, na saka sadakan, sai a raina ya haƙuri fa, kana taimakon mutum ne amma kana bashi ya haƙuri, ya haƙuri, karɓa wannan. Mutum sai ya ji daɗi, ka kyauta mishi kuma sannan ga magana mai daɗi. Ba kyakkyawan ɗabi'a ba ne ba ke sa a magana mai daɗi? To wannan sai a ƙara samun lada akan wannan aikin, sai zama an ƙara samun lada. A'a, ni yanzu an cuce ni, ta ɗirko min zagi, wasu na ɗan taka ta, na zo wucewa sai na taka ta, ban ma sani ba, ɗan narko min zagi. Da na juyo, me ya kamata in yi? Wayar rama? Ya haƙuri, Allah ya yafe miki zunubanki. Na mata addu'a ko ban yi ba? Ni ma sai mala'iku su ce Allah ya yafe maka zunubanka. Da bakina da na mala'ika wanne ya fi? Shine fa kawai kyawawan ɗabi'u. Samu mutum mai haƙuri sai ya samu ninkin lada in yi aiki. Sai abu na gaba a ƙarƙashin wannan gaban ko akwai hadisi da na tana mun karanta shi.
A nan, innal mu'mina, suwa suna hadisin nan, la yudriku bi husni khuluqihi darajata sa'imul qa'imu. Sun tuna? Sai da na zo ƙarshe amma suka tuna. Za ku kashe ba ku tuna farko ba sai ƙarshe. To dai kyawawan ɗabi'u, mutum yana riskan kyawawan ɗabi'un shi ranar lahira. Mutum zai ga kyawawan ɗabi'un da ya yi a duniya, yadda kuka san wanda ya kwana sallah, sa'imul qa'im, wanda ya kwana sallah ko kuma wanda ya azumi, darajan wanda ya azumi, ladan haka za a bai shi. Kyawawan ɗabi'u fa kawai kawai yanzu kyakkyawan ɗabi'a sai a baki ladan kin yi sallan dare. Kyakkyawan ɗabi'a nan sai a baki ladan wai kin yi azumi. Falala kenan na kyawawan ɗabi'u. Sai na gaba, kyawawan ɗabi'u, malam ya ce alama ce ta cikar imani. Mutum yana da kyawawan ɗabi'u, to alamun imanin shi akwai ɗan, yana ɗan ƙarfi, imanin shi akwai ƙarfi. In dai aka zo ɓangaren kyawawan ɗabi'u, ɓangaren kyawawan ɗabi'u, an ce addinin musulunci yana ɓangarori ko guda biyar. To in aka samu ɓangaren ɗabi'u akwai kyawawan ɗabi'u, to shikenan sai a ce to imanin shi ya ɗan fara zama standard. Ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa mafi imani, mafi cikakken mumini ko mafi cikan mumini shine mafi cikan mumini a wurin imani, ɓangaren imani. In dai mumini ne aka zo ɓangaren imani, to a ga mafi cikan imanin shi shine wanda ya fi kowa kyawawan ɗabi'u. Idan aka zo cikin muminai sai aka duba aka duba wa ya fi kowanne kyawawan ɗabi'u, to sai a lissafa a ce kawai duk ya fi su imani, ya fi su ƙarfin imani. Sai aka ce zaɓaɓɓe kuma a cikinku, annabi yake cewa zaɓaɓɓe a cikinku shine wanda ya fi kyautata wa matarsa. Shine wannan, shi kuma wannan special ne, wanda yake kyautata wa matar shi special ne wannan. Abu na gaba, mun ji falala. Wai kuna riƙe falalan nan? Kar fa in tambaya, kar in tambaya, zan yi tambaya. In kira suna ko a fara tambayan tun yanzu? A riƙa yi ana tambaya. Wai a riƙa yi ana tambaya ko ba sai an gama ba? Kar a gama ku kashe ni. In yi tambaya na tun yanzu. To shikenan, mu je na gaba. Sai aka ce karkasuwan halaye. Shi mutum halaye ana kasa mishi halayen shi gida biyu. Akwai hali wanda haka aka halicce shi da halin, akwai kuma hali wanda aiki ne. Akwai hali na aiki, akwai hali na halitta. Wato kasuwan halayen nan guda biyu, halaye na halitta wanda Allah subhanahu wataala ya halicci mutum da shi, to haka mutum zai tashi da shi wannan halayen. Ko dai ya zama an ba shi wannan halayen da yawa, wannan halayen da za a halicce shi da shi, ko a ba shi halayen da yawa, ko a ba shi ‘yan kaɗan, ko kuma a ba shi halaye masu kyau, ko kuma a ba shi marasa kyau. Amma mutane mataki-mataki ne, daraja-daraja ne a wurin halaye. In aka zo ɓangaren halaye, kowa akwai matakin da za a sa shi, kowa yana da nashi matakin. An gane wannan? To kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane kamar ma'adanai ne, kamar wani safe ne kenan ko? Shine ma'adani ai ko? Ma'adani wurin da ake ajiya shine, mun bayyana turanci ba, ku gyara mu, shine ma'adani, safe. To aka ce mutane kamar wannan wurin ajiyan ne. Wannan wurin ajiyar kamar zinari da azurfa, kamar wurin ajiyan zinari da azurfa ne.
Mutane ba, sai aka ce zaɓaɓɓunsu a jahiliya, su mutanen nan su ne zaɓaɓɓunsu a musulunci, matuƙar sun fahimci addini. Yanzu kun ga zaɓaɓɓun mutane a lokacin jahiliya, zaɓaɓɓun mutane a lokacin jahiliya, Annabi ya ce su ne fa zaɓaɓɓunsu a nan yanzu, su ne zaɓaɓɓunsu a musulunci gaba ɗaya. Wanda ya fahimci musulunci shi ya fita daban, ya zama special. Tun a lokacin jahiliya wanda suka fahimci musulunci, kamar sahabban Annabi kenan, wanda suka bi Annabi ake magana yanzu fa, wanda suka bi Annabi masu kyawawan wannan halayen da muke magana, su ne suka fi, su ne zaɓaɓɓun, su ne special ɗin. To a yanzu ma, tunda an wuce jahiliya, a yanzu ma ko a yanzu ma zaɓaɓɓun su ne dai wanda suka fahimci addini. Yanzu ana ƙoƙari ma a fahimci addinin. In ana ƙoƙari a fahimci addini, ana ƙoƙari a zama zaɓaɓɓu kenan, ana ƙoƙari a zama special ɗin a mutane. Amma matuƙar ba a ƙoƙari wai ma a san addinin, a fahimce shi, ba ma wai fa a san shi ba, a fahimce shi, fahimtan. Allah yake cewa man yurid, Annabi yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah yake son shi da alkhairi, in Allah ya so bawan shi da alheri, sai fahimtar da shi addini. An zo an yi karatun sallan nan, sai ki fahimta. In kika fahimta shikenan. Amma wani karatun ne kawai zai haddace wallahi, amma sallar fa akwai matsala, saboda bai fahimci sallar ba, karatun kawai ya sani. Na je wata makaranta, wai zan muku misalin yufaqihu ne, fahimta. Na je makaranta, sai na shiga wani aji ana karatun fiqihu. Mu'allima, ka wani darasi kuke? Aka ce kaza. Ce to, sai na tambayi yaran, sai na ce musu mahiyar janaba? Wai kun san me ya faru? Sai suka fara mun ta'arifin janaba da larabci, zui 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 zui, suka gama ta'arifin janaba. Sai na ce eh, wannan na littafi ne, yanzu bari mu gani cikin kansu wai sun fahimci wannan. Sai na ce to mu koma Hausa, mecece janaba? Ba musu karatun da suka fahimta ba, an dungura musu karatun ne. Sun iya karatun, sun san karatun, amma ne wai ba su fahimce shi ba. Ashe kawai karatun aka dura musu. Mecece janaba? Wala ba sani ba. Najasa sun sani ba. Mahiyar najasa, mecece najasa, me najasa? Suka kawo ta'arifi da larabci zui zui zui, amma to yanzu me najasa? Me najasa? Kun kawo maganan a wanke, a to me najasan? Ba su santa ba. To me ba su ma fahimci karatun ba. To a rinka ƙoƙari ana fahimtar karatu. In baki fahimta ba, ki malam wallahi ban gane ba, a dawo farko, menene baki gane ba? Amma aka koma farkon nan fa za a iya kashe malam. Da Allah, kamun a yi nisa daga farko farkon nan a tambayi malam, kar sai malam ya yi nisa, malam wallahi ban gane ba, sai ya ce ina ne, ya yi tunanin kusa kusa ne, ai malam duka ma, subhanallahi, ai malam duka ma. In malam na da wani hawan jini sai zuciyar ta buga, shikenan ya isfiya, shikenan malam ya isfiya. Allah ya sauke. An gane wannan? Sai gaba ta gaba, akwai halayen mutum, sannan kuma halayen nan nashi da alaƙar da wanda ba shi ba. Yanzu mutum akwai halaye nashi da wannan halayen zai yi mu'amala da wanda ba shi ba. Misali, alaƙar mutum da ubangijin shi, mahalicci kenan. Yanzu akwai halaye wanda Allah kaɗai zaka nuna musu, ba haka ba ne? Ba haka ba ne wai? To akwai kuma halaye Alaƙar mutum da sauran mutane, yadda za ka yi mu'amala da Ubangijinka haka za ka yi mu'amala da mutane? Ba haka ba ne ba. Yanzu misali, wai yanda za ka yi mu'amala da Allah, kun ga ai shi mu'amala ka da Allah ibada ko za ka yi ma wani ibada ne? Yawwa, to karkasuwan kenan. Aka ce halayen mutum da wani, kowanne an zaɓa ma yanda za ka yi rayuwa da shi. Kowanne Allah akwai yanda aka ce ka zauna da, akwai yanda za ka rinka ma Allah, akwai sannan yanda za ka zauna da mutane, sauran mutane akwai yanda aka ce ka zauna da su. Sai alaƙar mutum da dabbobi. Alaƙar mutum da dabbobi, akwai yanda aka ce ka mu'amalanci dabbobi, ba ma mutane kaɗai fa, dabbobi akwai yanda aka ce mutum ya mu'amalance su. Sai abu na gaba, alaƙar mutum da shi kanshi. Yanzu shi kanshi, ai shi kanshi jikin shi ma yana da haƙƙi a kanshi, jikin shi ma yana da haƙƙi a kanshi. Wani hadisi guda ɗaya, Annabi yake cewa kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa. Yanzu kowace gaba ta jikin mutum, gaɓoɓinki guda nawa ne? An lissafa gaɓoɓinki. Gaɓoɓin mutum aka ce guda 360. Kowace gaba annabi shi tana da haƙƙi na kai mata sadaka a kullum, a kullum. Wai ina gaya muku alaƙar mutum da kanshi, shi da kanshi yana da alaƙa da kanshi. Gaɓoɓi uku. Yanzu ke ya za a yi ki sadaka 360 a kowace rana? Aka ce kullu ma'arufin sadaka, ko duk wanda ya sulhunta tsakanin mutane biyu ya yi sadaka, duk wanda ya magana mai kyau ya yi sadaka. Duk tsiyarki ne zai wahala a ce kullum kina magana mai kyau 360, 360, sadaka 360 a kullum, janye cuta daga hanya 360. To shi za ki wuni kina yi kenan, yawo layi layi, din da kika ga dutse ki janye, din da kika ga yar ice ki janye, din da kika ga. To yaya za a yi? Sai annabi ya ce duk wanda ya tashi ya yi sallar da ake ce ma salatu duha, raka'a biyu, to kamar ya yi wannan sadakan ne 360. Ku ji bonus 360 kawai. Ki tashi, Allahu akbar, kin yi niyya salatu duha raka'a biyu complete kawai. Surori ba sai kin ja surori dogaye ba, kawai ki yi raka'a biyun ki, kin sadaka 360. Me yasa aka ce 360? Kin sadaka 360, ai da gaɓoɓin ne zaki yi sallah, da gaɓoɓin zaki karatun sallah, da gaɓoɓin zaki sujuda, da gaɓoɓin zaki ruku'i, duka tsayuwar sallar, zaman, komai gaɓoɓin ne za su yi. To shi kenan an fita haƙƙin gaɓoɓin na ranar. Wai na ɗan tsawaita ne saboda alaƙan mutum da kanshi. Shi kanshi mutum ya kamata ya san kyawawan ɗabi'u za su yi aiki a kanshi, shi kanshi, ba wai tsakanin shi da mutane ba kaɗai. Shi kanshi da kanshi yana buƙatar ya ma kanshi adalci, ya fara da kanshi, ya fara gina kanshi, neman lahiran ya fara da kanshi. Kada ya tsaya ya ce kyawun ɗabi'u tsakanin shi da mutane ne kawai. Shi da kanshi ya ma kanshi sadaka da 360. Amma yanzu salatu duha, wai sai tsofaffi, sai tsofaffi yan kusa da kabarin nan wanda suka kusa sheƙewa, ko ba haka bane? Wanda suka kusa gangarawa, wai irin su ba su san daɗin duniya ba yanzu, su suna ganin ai yanzu tasu ta ƙare. To kullu nafsin wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba haka bane? Qur'ani ya gama komai. A'a, sai aka ɗora ma tsoho mutuwa. Tsoho wallahi wani ya ce wallahi ban ma yi tunanin zai ƙara wani shekara 3 ba, gashi yanzu shekara 15. To shekara 15 shi ana sa nan da shekara 1 ko an jima ma a ce ya mutu.
Sai ya ta murmurawa, ya ta lallabawa, ya ta cin tsiren, ya ta cin kajin, haka nan har ya ta lallaba, ya ta maneji, ya ta cin biskit. Sai wanda suke nan da ƙarfin su garau garau sai a ce ya mutu. Wani ma sai a ce daga bacci ne bai tashi ba, ya yi gaba. In ya yi kyawawan ɗabi'u, ya ɗan yi mu'amala da mutane da kyau, sai ma'aunin shi sai ɗan yi nauyi, sai zama ya mutu an yabe shi, kyawawan ɗabi'un shi sun bi shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma mu gyara. Sai abu na gaba aka ce me yasa, wai me dalilin da yasa kyawawan ɗabi'u, halayen musulunci, kun san kyawawan ɗabi'u suna musulunci, a musuluncin ma wani yanki ko? To kyawawan ɗabi'u, me yasa wai musulunci, halaye na musulunci wanda aka kawo shari'a, wannan ƙa'idojin da muka faɗa na baya, me yasa suka bambanta da saura? Me dalilin da yasa suka bambanta da sauran ɗabi'u, sauran halaye? Abu na farko, kun ga dai wannan halaye na musuluncin nan an tsotso su ne, an samo su ne daga koyarwar Alkur'ani da hadisi, ba haka ba ne? Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. To ati'u Allah abi Qur'ani, ati'u Rasul ahadithu sahiha, ba haka ba ne ba? Sunna ko abi Qur'ani abi sunna. Wannan shine kawai abin da yasa. To idan ba Qur'ani ba, Qur'ani a ina yake? A musulunci. Sai mutum ya shigo musulunci zai san daɗin Qur'ani, sai mutum ya shigo musulunci zai gane daɗin hadisi. Wallahi hadisin nan ko sauƙi, daɗi. Idan ka bi wani hadisin sai ka gane kai, ashe ma na daɗe ina wahalar da kaina, yanzu ga abin kawai da zan yi in samu mulmulelan lada. Ba hadisi ba ne ba muka kawo salatu duha, ba haka ba ne? To yanzu in ba mutum bai ma je ya aiki da hadisin ba, ina zai gano wannan garabasa? Aka ce idan yi sadaka da 360 mu gani a rana, kin yau kin yi gobe, wallahi ke kanki sai kin ba da kanki sadaka, saboda babu sadaka, sadaka ta ƙare, wata rana sai ta ƙare, sai kin nema. To amma aka ce ga wanda ba ta ƙarewa, yi sallah raka'a biyu, kaɗan ma mai yawa kenan. Sai abu na biyu, abin da ya sa halaye na musulunci suka bambanta da saura, aka ce su fa halaye na musulunci ko cikakku ne, kuma sun tattara komai, babu wani tawaya a cikinsu. Allah subhanahu wata'ala shi da kanshi ya karantar da mu yadda za mu zauna tsakaninmu da sauran abokan halittu ko abokan zama ko kuma duk kowa ma. Shi kanshi Allah shi ya tsara mana ga yadda za mu zauna da mutane, ga yadda za mu yi. To shi yasa fa yau fa ake shiga cikin wani hali, shi yasa aka shiga wani hali, an bar Allah da manzon shi, an sauka akan halaye na musulunci, an koma wanda ba shi ba, wanda kuma wannan ɗin nan shine mai kyau, shi ya kamata a bi. Sai abu na gaba, su halaye na musulunci sun dace da kowane irin zamani, kowane zamani ake, sun dace da shi. Misali halaye na musulunci, yanzu wani sai ce wai karki hau mota saboda kina musulma, ke musulma kar ki ji daɗi, ke musulma kar ki sha shagali. Astaghfirullah. Wai annabi bai hau mota ba, ke dan me zaki hau mota? Eh, wai annabi bai yi rubutu da wannan ba, ke dan annabi ya sa silifas, annabi ya sa kwabashu misali, wasu ya ce ai ke dan me to zaki sa haka nan kawai. To shi yasa musulunci shi yana da sauƙi, halaye na musulunci sun bambanta, halaye na musulunci suna dacewa da kowane zamani. Idan aka zo da musulunci sai a gane dalilin ma da yasa, to ai sauƙi ne ma ya zo. Da ba dabba ake hawa ba, da aka samu dabba in za a je da awai awa nawa ake yi? A wai na magana wai cikin unguwa. Yanzu daga nan sai aka ce ki je unguwan shanu, aka baki wani jaki misali, a jakin ma a baki gajiyayye, subhanallah. Ki je unguwan shanu a kan wannan jakin ki yi wa'azi, kuma sannan ki hawo shi ki ƙara dawowa.
Awa nawa za ki kamun ki kai? Misali, to a ce da kin kai minti 15, irin minti 30, 40 kan gajiyayyen jaki. In ma kika tafi kika tafi, ya gaji sai ya tutsu, sai ya tsaya, sai an huta. To amma yanzu sauƙi ya zo. Minti nawa za ki hau mota ki je unguwan shanu? In aka samu wata faka baka, minti 5, minti 5 tana unguwan shanu. To sauƙi ne. Halaye na musulunci suna dacewa da komai, kowane irin zamani ne. Yanzu an zo da zamani, to idan aka zo musulunci ya dace da wannan zamanin. Yanda aka yi zamanin da can shekara 200, to yanzu aka zo wannan ɗin shekara 200 ko shekara ɗari da nawa, ɗari da nawa, 45 ko 1400 da 440 da nawa, da 46, da 46, wai da 46 ne. Mu ci gaba. Zamani dai ya zo yanzu. Allahu akbar, sai an duba. Wala ana ji tausayin kaina ni, sai an duba kalandar musulunci. Yau wace shekara muke? Sabon wata ba muke, sabon shekara, watan farko muke, ba haka ba ne? Allahu akbar. Wani wata muke na turanci? Za su yi shiru irin ba sanin nan ba. Na san kun sani. Mu je a ci gaba da karatu. Sai abu na gaba, halaye na musulunci, zuciya suna natsuwa da waɗannan halaye. In dai mutum zai bi musulunci, to zuciyan shi za ta natsu da wannan halaye. Shi musulunci a yi ne na tsafta, shi yasa idan mutum yana yi sai ya ji wata natsuwa, saboda sun dace. Su halayen musulunci suna dacewa da mutum a yanayi, kowane yanayi yake. In ya koma musulunci, halayen nan na musulunci sai ya dace da shi a kowane lokaci. Idan ya koma halayen nan na musulunci, kowane irin lokaci ne ya dace, sun dace da kowane lokaci da kowane yanayi da mutum yake. Misali, yanzu mutum ya shiga kunci, ba yanayi ba ne? An shiga yanayi na baƙin ciki. To akwai yanayin da musulunci, akwai hali da ya zo a musulunci wanda in ya shiga baƙin ciki ya zai yi. Akwai hali mutum yana baƙin ciki, akwai hali da zai shiga. Kowane irin yanayi mutum ya shiga, akwai halaye zai dace da shi na musulunci. Sai abu na gaba, mutum aka ce su halayen nan na musulunci suna sa mutum ya kula da abin da ke zuciyar shi da kuma gaɓuɓɓansa, saboda su tafi tare. Kusan da zuciya da gaɓɓai tare ake so su tafi. Ya kamata a ce zuciya suna tafiya tare da gaɓɓai. Shi yasa ma a wancan hadisin aka ce walakin yanzuru ila qulubikum, zuciya ko wa a'malikum. To da me ake aiki? Da gaɓɓai. To zuciya sai ta tafi tare da gaɓɓai, ya zama suna tafiya tare. Hali na musulunci kenan, halaye na musulunci. Kawai a ga zuciyanki na tafiya tare da gangan jikinki. Sai abu na gaba, wannan shine annabi yake cewa dukkan ayyuka ba sa ma inganta sai da niyya. Yanzu duk abin da kika ga kin yi, dama kin yi niyya. Wallahi wallahi ban so na buge shi ba. Kai su iya har kika fasa mai kai, wai ba so ta buge shi ba, irin ban yi niyyar dukan shi ba kwata kwata. Wallahi shi ya ja ma kanshi, shi ya ja ma kanshi. Kika yi niyya, saboda aikin bai yiwuwa sai da niyya. Ba haka ba ne? Aiki bai yiwuwa sai da niyya. Innamal a'malu. To kin yi niyya sannan kika buge, sai dai kawai a ce kin yi niyya ne a ƙaramin lokaci. Daga baya kuma sai kika so sai kai da na sani, sai ke so ki goge niyyar da ba za ta gogu ba. Ba zai yiwu ba. Dukkan ayyuka sai da niyya suke tafiya. Sannan niyya, shi yasa aka ce niyya tana tafiya tare da gaɓoɓi. Da zuciyarki ta yi niyyar duka, sai hannun sai ba jabga, a'a, sai ɗauko ice hannun, ai sai ya ɗauko ice tukunna, sai ya buga mai, sai ɗan suma.
Subhanallah, ta yi kisan kai. Sai daga baya ta gane ya farfado. Wallahi ban so ba, ban yi niyyar dukan shi, wallahi kawai dai shedan ne yasa na astaghfirullah. To Allah ne ya tsare. Halaye na musulunci akwai haƙuri a ciki gaskiya. Shi yasa idan zuciya, annabi ya ce la taghdab, wani ya zo ya ce ma annabi, kai mun wasiya ya rasulullah, wai me zan yi ne wai? Annabi ya ce la taghdab, kar kai fushi, kar ka yadda bata ma rai. La taghdab, kar kai fushi. Faraddada miraran, sai da ya ƙara maimaita mishi fa saboda haɗarin da ke cikin fushi. To rashin fushi hali ne na musulunci. Rashin fushi hali ne daga cikin halaye na musulunci. Shi sa aka ce suna dacewa. To yanzu dai kun ji zuciya tana tafiya tare da gaɓoɓi. Idan aka kiyaye zuciya, gaɓoɓi za su kiyaya, sai gaɓoɓi ma sai a kiyaye su. To amma idan ba a kiyaye zuciya ba, gaɓoɓi sai su bi zuciya. To shi sa idan aka gyara zuciya da kyawawan ɗabi'u, gangan jiki ma sai ya zama ya ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u. Idan aka gyara zuciya da kyawawan ɗabi'u, niyya ce ki riga kin sa ma ranki, zan riƙa yin sallan duha. Jiki ko baya so, a hora shi dole dole, saboda zuciya nan tana son abu mai kyau. Kai jiki dole ka bi ta, saboda tare za ku tafi. Dole a horar da jiki. Allah ya sa muna ganiya. Zan fa yi tambaya. Halaye na gaba. Halaye na gaba, abin da ya sa hali na musulunci ya bambanta da halaye wanda ba shi ba, aka ce shi yana jone ne. Su halayen nan ko suna ɗamfare ne, suna manne ne da wani sakamako da za a miki a duniya da wani sakamako kuma na lahira. A liƙe suke, tare suke halayen nan. Abin da ya sa ya bambanta kenan. Duk wani hali wanda ba na musulunci ba, iyakan shi duniya. Idan mutum ya hali yanzu, misali yanzu ƙarya hali ne na musulunci? Wai misali, hali ƙarya ne na musulunci? Hali ƙarya ne, ƙarya hali ne na musulunci? To idan mutum ya yi ƙarya sai ya samu kuɗi, iyakan kuɗin ina? Iyakan su duniya. Sakamakon na ina? Wani sakamako zai gani can? Asha, an samu matsala. To shi yasa shi halaye na musulunci abin da yasa ya bambanta kenan. Shi sakamako ci biyu ake yi. Na yi sadaka, da na yi sadaka na ba da 500, sai na samu 2,000 ko 10,000 misali. Na samu 10,000, ban samu ba a nan duniya, mu je lahira kuma a ƙara bani wani. Hey, bugu biyu, ci biyu, shagalinku. Shagalinku ke shagali na musulunci yayi. Wallahi shagali na gara ƙasa na musulunci ta ƙare a musulunci. Halayen nan aka riƙe su, shikenan an huta, duniya da lahira an samu. Ba haka ba ne? Sannan kuma alƙawari ne fa. Idan mutum ya riƙe halayen musuluncin nan, alƙawari ne Allah ya yi, ya ce duk halin da aka shiga a duniya zai samu mafita. In dai mutum ya riƙe musulunci, a nan ne mutum zai samu mafita. Yanzu an shiga hali na rashi misali, idan aka koma cikin musuluncin nan, halayen nan sai a duba wani hali ne daidai da na rashi. Idan aka samo shi wannan, sai a samu mafita. Mafitan na nan a halaye na musulunci. Yanzu in na shiga matsatsi, wani hali zan bi yanzu in samu mafita? Duk akwai shi. Abin da ya sa shi musulunci akwai mafita, solution na cikin musulunci. Duk wata matsala da aka samu ba ko solution din yana nan. Duk wani matsala da za a samu, solution din already yana nan a cikin musulunci. Kawai sai dai in ba a dawo ba. Abin da ya sa ake ta shan wahala kenan, an bar musulunci, shi sa za a yi ta ganin ba daidai ba. To mu ƴan kaɗan ɗin nan, mu ɗin nan da ƙalilan mata kilon, mu kaɗan ɗin nan da muke ɗan wai muke sa ran muna da ɗan hankali, Allah ya sa mana hankalin, Allah ya ƙara mana hankalin, sai mu rinka dubawa yanzu me ya rage in gyara kaina. Yanzu ban gyara kaina ba, to ma ai matsala ma za a samu. Yanzu ni in na gyara kaina, wani ma zai iya gyara kanshi. In ya gyara kanshi, wani ma zai gyara kanshi, za mu samu sauƙi. To amma ba mu wannan lissafin.
A'a, kawai lissafin wane yayi ba daidai ba, wane yayi ba daidai ba, wancan ma ai halinta dai sai a hankali. To Allah dai ya tsare mu. To hali dai a gyaggyara. Abu na gaba, alaƙa tsakanin ɗabi'u da aƙida da ibada da kuma mu'amala, alaƙar da ke tsakaninsu. Wato akwai wasu abubuwa da ake lissafawa, wannan abubuwan na saman nan da aka lissafa ko suna da alaƙa. To mu halayenmu suna da alaƙa da wa'innan abubuwan. Halayenmu ba, akwai hali yana da alaƙa da ɗabi'a, hali yana da alaƙa da aƙida, hali yana da alaƙa da ibada, hali yana da alaƙa da mu'amala. To yanzu sai mu ɗauki na farko mu ce aƙida. Mala'iku suna tambayar kafirai, me ya shigar da ku wuta? Wace wuta? Wutar saƙar. Ma salakakum fi saƙar. Kun ji fa alaƙar aƙida kenan da halayenmu. Bari ku ji me ya faru. Sai su ce mene? Qalu lam naku minal wa lam naku nut'imul wa kunna nakhudu ma'al wa kunna nukazzibu. Dan Allah ku ji, su da kansu za su ba da amsa. Allah ya sa ba mu ciki, Allah ya ƙara mana imani. Shi yasa idan mutum ya rasa imani ko kuma yanzu ba abin da ake farauta irin shi, ba abin da ake farauta irin imani. Ƙanƙanin abu, ƙanƙanin abu yanzu zaki rasa imanin ki, ƙanƙanin abu mutum sai ya rasa imanin shi. Allah ya kare mana imanin mu. To haka mugun hali yake tafiyar da imani ya kuma dasa mutum munafunci a zuciyar shi. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa halaye guda uku, guda huɗu, duk wanda ya kasance yana da ɗaya daga cikin halayen nan guda huɗu ko to yana da halaye irin na munafukai. Ba haka ba ne ba? Aka ce, ku tuna farkon hadisin, ayatul munafiqu. To a nan an ce huɗu ne ba. A wannan hadisin an ce huɗu ne ba. Ayatul munafiqu. To bari mu ji su. Akwai wai na da ɗaya daga cikin nan wurin? Aka ce idan aka amince mishi sai ya ha'inci. An yarda da mutum ya yi ha'inci. Kun ji na farko? Hali na farko kenan, idan mutum yana ɗaya daga cikin wannan to aƙidan shi ya fara samun matsala. Aƙidan hali ke tsaka, alaƙar hali da aƙida kenan. Sai aka ce na biyu, idan ya yi magana sai Shafi'u zai yi magana, Faisal ya feso ta, ko tausayin mutane bai ji, ya feso ta. Hali na biyu kenan. Sai hali na uku, idan aka yi alkawari da shi saɓawa yake, baya cika alkawari. Sai abu na gaba, idan kuma aka yi husuma da shi sai ya fajirci. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kun ji alaƙar aƙida da hali. Yanzu mutum yana da hali na munafunci, ga dai alamomi dai nan na munafiki guda huɗu mun lissafa. In akwai a nan ciki, a ƙoƙari a gyara. Allah ya ba mu ikon gyara. Sai abu na biyu, alaƙa tsakanin ɗabi'un mutum da kuma, wa alaikum salam. Na huɗu shi ne aka ce idan aka yi husuma da mutum sai ya yi fajirci. Idan aka yi husuma da shi sai ya yi fajirci. Na biyu shine aka ce alaƙar ɗabi'u da ibadan mutum, hali. Na farko Allah yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To kun ga ibada kenan. Alaƙar ibada da hali mai kyau. To yanzu hali mai kyau, mutum ya yi sallah, saboda sallan nan za ta hana shi aikata alfasha da wani abin da aka ƙi.
Abin da ba a so, munkari. Sai aka ce Annabi kuma aka ce mishi khudh min amwalihim, ko shine aka ce ka karɓa daga dukiyarsu sadaka, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim, ko har zuwa ƙarshen aya. Sai abu na gaba, alaƙar halaye kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ranar da ɗayanku ya kasance yana azumi, to kada ya yi fasikanci, kada ya yi kururuwa ko maganganun banza. Kada mutum ya yi kururuwa yana azumi, kada mutum ya zo ya yi fasikanci yana azumi. An gane wannan? Wai maganganun banza ma ba nashi ba ne ba. To dama maganganun banza ai ɗabi'u ne, ba haka ba ne? To yanzu kuma sai aka ce sun zama kuma yanzu sun ɗabi'u lokacin da ake ibada kenan, azumi. Kun ga azumi ibada ne, amma kuma ga alaƙar azumi kuma da wani hali. Yanzu mutum yana da halin zagi, maganganun banza, fasikanci, duk ba halaye ba ne ba? To kuma sai ya zo ya yi su a cikin ibada. To Annabi ya hana. Alaƙa kenan, dama alaƙan muke so mu ji. Sai abu na gaba, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wanda ya shirya don zuwa aikin hajji, to kada ya yi takwarkwasa, kada ya yi fasikanci, kada ya yi faɗa a lokacin aikin hajji. Ko haka nan manzon Allah ya ƙara cewa shi a wurin ibada ba a nuna halin banza. Shi halin banza ma ba ma a san shi ne ba, balle ma a je da shi wurin da ake ibada. Annabi yake cewa duk wanda ya yi aikin hajji amma bai yi takwarkwasa ba kuma bai yi fasikanci ba, to ba zai dawo, to zai dawo idan ya tashi ya gama wannan aikin nashi, aikin hajjin nashi. Yanzu ya gama aikin nashi, bai yi wannan fasikancin ba, bai yi abin da ba a so ɗin ba, ya yi halaye masu kyau, ya kyautata. Sai Annabi ya ce zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi, zai dawo sol, babu zunubi. Kenan an samu hajjin mabrur, an samu karɓaɓɓen aikin hajji, an karɓa, sai a wanke mishi zunuban shi duka, sai ya dawo fes. An gane wannan? Sai abu na gaba, alaƙar ɗabi'u da mu'amala. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lallai Allah yana umartan ku da ku yi adalci. Inna Allah ya amurukum bil adli, ko Allah yana umurtan ku da ku yi adalci. A ina? A tsakaninku. Ba kawai ka kama adalci ba, a tsakaninmu ne za mu yi adalci. Mu'amalan kenan. Yanzu mun yi cacan baki, sai muka samu matsala. To da aka zo, ai mu'amala ce aka samu matsala ko? To sai a zo da hali mai kyau. Ke, me ya faru? Wallahi an samu matsala, kaza yayi kaza, kaza yayi kaza. Ke fa? Sai ta lauya labarin. An samu matsala ko ba samu ba? An samu matsala. To kawai ya adalci. Malam, wallahi ni ce ban da gaskiya, don wallahi na fara taka ta kuma na ƙi bata haƙuri. To ke me yasa ki taka ta kuma ba za ki bata haƙuri? Ke me yasa, malam? To ta za ta taka ni ba za ta bani haƙuri ba? Dutse ta taka? Misali wai, kun gane? To kawai a yi adalci, mu'amala tsakanin mu, mu gyara mu'amala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake cewa ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Shine wancan hadisin da muka kawo ɗazu, ka bibi munanan ayyukanka da kyawawa. Kyakkyawa, in mutum yana kyakkyawa, kyakkyawan nan sai ya shafe mummuna. Tunda gashi nan ma Alƙur'ani, Innal hasanat yudhibuna sayyi'at. To me zai hana mu yi kyawawan? Saboda wasu tafiyan mana da munanan, in an je lahira sai mizani yayi nauyi, sai mizani yayi kyau. To gaba ta gaba, kusan gaba ta ƙarshe, aka ce yanzu nan za mu lissafo wasu kaɗan ne fa, kaɗan daga kyawawan ɗabi'u da kuma miyagu. Yanzu za mu lissafa kyawawan ɗabi'u da miyagu, wanne ya kamata mu ɗauka? Wai idan aka ce ga kyakkyawa ga mummuna, wanne za a ɗauka? To shi ne za mu lissafa mu ji wa'inne ne muke yi sai mu sauya, wani ɓangare ake sai a koma ɗayan ɓangaren mai kyau. Ɓangarori biyu ne za mu lissafa yanzu. Wanne ne ya kamata nike? A'a, wanne nike, wanne zan koma? Shi ne kawai abin da za a duba. Ga kyawawan hali, ga miyagu ta ɓangaren hagu. Ni zan juya ne fa. Kyawawan yanzu a gabana suna hagu ne, munanan suna, to ni zan dawo da munanan hagu saboda su ne marasa kyau ko? To mu ai muna so mu zama ahlul yamin, ba haka ba ne? Muna so mu zama daga dama, yan aljanna kenan fa, yan dama kenan. Allah ya sa muna cikin yan dama. To zan fara lissafo na daman, na dama zan lissafo farko, sannan na hagu. Daga cikin kyawawan halaye akwai haƙuri, akwai haƙuri. Mugun halin kuma mara kyan, kuna ji? Mugun halin mara kyan haƙuri menene? Yawwa, rashin haƙuri. Yanzu duk wanda ba ta da haƙuri, me za a ce? Wani hali kake da shi? Mugun, ku ce mugun hali. Yawa, mugun hali, baƙin hali, baƙin hali. Allah ya raba mu da rashin haƙuri. Sai na biyu daga dama, gaskiya. Me mugun halin gaskiya? Ƙarya. Ƙarya, ƙarya mugun hali ne, za ta kai mutum ina? To Allah ya tsare mu. Sai abu na gaba daga dama, adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa ko? To ai adalci, kishin adalci, kishin adalci zalunci. Allah baya son azzalumai. Sai riƙon amana. Kishiyar riƙon amana, cin amana. Allah ya raba mu da cin amana. Ai cin amana yanzu ba amana ake nema a ci. Ke yanzu amanan ma ake so ki ba da a ci, a ciccinye, ba ma ci ɗaya ba, za a ciccinye ta ne. Sai cika alƙawari. Cika alƙawari, saba alƙawari. Yanzu wanne za mu ɗauka? Cika alƙawari, mu kyara sa ka sabawa, kar a saba kenan. Allah ya sa kar mu saba. Sai fifita wasu a kanka. Fifita wasu a kanka. La yu'minu ahadukum. To ashe ma akwai, ashe ma akwai. Ta ni na so in ci kaza, ban so wance ta ci kaza. Allah ya san maimakon in na samu kazan in dan raba, in dan san mata ita ma ta dan dandana, ba haka ba ne? To shine abu dai. Sai kankan da kai. Kai, girman kai rawanin tsiya, ba haka ba ne? Girman kai rawanin tsiya. Ana ce fa wanda fa ke da girman kai, daidai da ƙwayan zarra ba zai shiga aljanna. Girman kai daidai da ƙwayan zarra. Yanzu ba fa a ganin ƙwayan zarra ba, sai an sa wani gwami mai microscope sannan zai iya gano ta. To amma aka ce ko ɗan wannan mutum yake da shi na girman kai, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Allah ya tsare mu da girman kai. Kenan sai a rinka kankan da kai. Sai abu na gaba, kyauta ko? Kyauta, kyauta, kyauta da badawa, kyauta da badawa. Eh, wai in kyauta in ba da, ne kishi ne in kyauta in riƙa badawa, in riƙa badawa. Eh, rowa kenan ko? Da mako ƙanƙamo. Aka ce wani mai kuɗi wai hannun 'yan damba gare shi, wasu suka ce hannun jarirai. Kusan jariri ba a yi hannun shi.
Wani jariri aka taɓa haihuwa hannun shi haka? Sai dai haka ko? Ya salam. Sai ya ɗan fara abin nan tukunna, sai ku ga kaɗan kaɗan hannun yana wurin. To Allah ya raba mu da hannun 'yan dambe, hannun jarirai. Mako kenan. Sai kunya. Akwai kunya? Akwai kunya? Rashin kunya. Kai, Annabi ya zo wucewa, sai ya ga wani yana ma ɗan shi ne faɗa. Sai ɗan shi ko ɗan uwan shi yana mishi faɗa akan kunya, yana rashin kunya. Sai Annabi ya ce mishi: "Da'ahu, ƙyale shi, fa innal haya'u min al iman." So da kunya nan da ka gani wani yanki ne daga yankin imani. Yanzu idan mutum bai da kunya, wallahi wallahi imanin shi kaɗan ne, ya rasa wani ɓangare a cikin imani. Duk wanda aka ce yau bai da kunya, rashin kunya shine aikin shi, rashin shi bai kunyan kowa. Wani ma zai iya faɗa, "Kai, ban da kunya." Misali, yara ma yanzu ƙanana fa, "Kai, ban da kunya." Astaghfirullah. Allah ya ba mu kunya, Allah ya ƙara mana kunya. Sai abu na gaba, tausayi. Tausayi, ashe hali ne mai kyau. Tausayi kyakkyawar ɗabi'a ce. A ce yaranki ba su tausayinki, Allah ya ji kanki, wallahi kin mutu. Kashe ki za su yi faka faka, wallahi faka faka za su kashe ki. Sai aka ce juriya. Juriya, raki. Mutum ya ta tsuwa, mutum ya ta tsuwa, ba zai iya haƙuri ba, sai ta kuka, ba zai iya daurewa da yanayin da yake ba. Allah ya ba mu juriya. Sai aka ce jarumta. Babu ragwanci fa. Musulmi ba bai kamata a ga musulmi yana ragwanci ba. Rago babu shi, babu maganar ragwanci. Kawai jarumta aka sani. Musulunci addini ne jarumta. Sai mutunci. Mutunci, hai, mutunci fa yayi, wallahi mutunci yayi. Mutunci akwai daɗi ba ko? Wai me ma mutunci? Ko rubuta tambaya a ƙasa, zan tambaye ku mutunci. Ne ci gaba da karatu ko a tsaya a yi tambaya? Zan yi tambaya. To ɓoye sirri. Ɓoye sirri, ya haɗa sirri. Yanzu ma ɓoye sirri ma yana daga cikin kyawawan ɗabi'u, hali ne mai kyau. Kar mutum duk inda ya zauna kawai shi ya kwa ya ta fesa ta, ya ta warwarewa, ya ta zubawa. To ana son mutum ya zama yana ɓoye sirrin shi. Hausawa suka ce wai ciki ba an yi shi ba ne ba don abinci kaɗai, ko wai an yi shi don yawwa ya ɗan ajiye maganganu. Sai tsantseni. Tsantseni, tsantseni ba wai tsantseni ba irin kar a ringa, kun gane? Wani aka ce wai in zai fita gida, wai in zai fita gida gwangwani biyu, sai ya buɗe store, mukullin store na wurin shi, sai ya auno gwangwani biyu, sai zo ya kawo ya ajiye, abinda za a ci kenan. Sai ya kulle store ɗin, ga abincin a ciki, sai ya kulle. To ba wannan ba ne tsantseni fa, ba wannan ba ne tsantseni. Tsantseni ba wannan ba ne tsantseni. Kawai dai ba a son dai a ringa almubazzarancin, a yi shi yayi yawa, ya zama ana zubarwa. Eh, tattali daban, tsantseni daban. Tattali, a tattala, a kula da shi, eh, a kula da abu shine tattali. Tsantseni kuma a'a, tsantseni a yi yanda a auna daidai yanda ya kamata shine tsantseni. Eh, kar a yi yawwa daidai, a auna daidai. Yanzu ya ne za mu ci mu ƙoshi? Ya ne za mu ci mu ƙoshi? Eh, yanzu takardu nawa nake buƙata a makaranta? Kar ya zama littafi ɗaya mai darasi biyu misali. Tsantseni, tsantseni, envelope kenan ko? Darasi sai a yi darasi huɗu a littafi ɗaya. To kaddara wancan malamin ya karɓa, wannan kuma ya zo ya ce zai test, shi kuma wancan bai nan, ga littafin na hannun shi, kin ci zero. To ba hakan ba, Almubazzaranci, sai ki siya darasi ɗaya kuma sai ki siya mai littafi biyar. Wai ya ma ba da hankali? Akwai hankali? Ko biyu a gida sai a laka, sai a dafa loka ɗaya. Eh, mama, mama yan biyu, eh, ko ta ce a a loka ɗaya ya yi yawa mutum biyu, mutum biyu. To kin ga almubazzaranci kenan, za a ci har a zubar. To almubazzarancin ne ba a so, amma ba a dafa a ci a ƙoshi, sai dai ba a son almubazzaranci. In za ki ɗinka kaya, in za ki ɗinka kaya, ki ɗinka shi ya ishe ki, amma kar ya wuce iyaka, kar ya wuce iyaka, kar ya zama an wuce iyaka. Musamman mu maza ko? Musamman mu maza, mu ɗinka ya ishe mu, amma kar mu taka. Ba haka ba ne? Kar mu taka, so da in muka taka mun yi almubazzaranci. In kuma muka je muka sa tirikwata kuma an tsantsenin ya yi yawa, sai sa gajeren wando kaman ya ɗauko na ƙanin shi. To dai tsantseni, a tattala, a duba, a auna ɗan daidai, kar a yi almubazzaranci, kuma kar a yi rowa. Shi ne tsantseni fa. Kar a yi shi ba a yi rowa ba, kuma shi ba a yi ba almubazzaranci ba, daidai kenan. Dama shi addinin Musulunci ana son tsakaitawa ko? Shi ana tsakaitawa ne, kar a yi can, kar a yi can, tsakaitawa. To waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin halaye kyawawa da kuma munana, wanda muka ɗauki kyawawan nan su ne za su kai mu zuwa gidan aljanna insha Allah. Wayancan munana kuma Allah ya mana tsari daga gare da su. To su kyawawan ɗabi'u dai kun ji ƙa'idoji ne tsararru daga Allah da shiryawa ɗan adam ta hanyar wahayi, wanda idan mutum ya yi amfani da kyawawan ɗabi'un nan, su kyawawan ɗabi'un nan sun zo ne fa ta hanyar wahayi, ta hanyar wahayi. Annabi shi ya fi kowa kyawawan ɗabi'u. To wa ake ma wahayi? Annabi. Wa ma yantiqu anil in huwa illa, baya yin abu sai abin da aka umarce shi, sai abin da aka ce yi, sannan shi yake yi. To shi yasa ma idan mutum ya siffanta da kyawawan ɗabi'u, Allah zai so shi, annabi sai ya so shi. Mun ma karanta a cikin karatu. Shine kawai. Waɗannan kyawawan ɗabi'u su ne wanda mutum zai bi su ba shi dama ya tsara rayuwar shi ta nan duniya, wadda a cikinta ne yake da alaƙa da waninsa. A lahira ba ruwanka da alaƙarka da wani, misali, sai dai zumunci a lahira misali. Sannan kuma ya tabbatar mishi da kyakkyawan ƙarshe da kuma sakamako mai kyau ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya azurta mu da kyawawan halaye, ya kuma nisanta mu daga miyagun halaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.